Salamu alaikum. Salamu alaikum ‘yan uwana. Ko ta ina da kake da ka samu wa'angan saƙon nan, don Allah ka tura ma ‘yan uwanka. Ka tura ma ‘yan uwanka. Saboda abin da muke yi domin kowa da kowa ya samu zaman lafiya. As you are joining in, my brothers and sisters, please, I encourage you to share the program. Let it get to every corner so that our people in the northern Nigeria, which is the zoo, can be able to get the message. It is very, very important.
Maazị Nnamdi Kanu, amụma ga-emezuwo anyị. Chukwu okike chekwa gị, gị na ezinụlọ gị o. Ya. Ndị nwe obodo abatago, everybody give way. We no want election before you say we jump in. We want referendum na Maazị Nnamdi Kanu, nothing more, nothing less. Nke anyị bụ nke anyị, abi they want to cage us? After kidnapping, still they want to come dey rape us. Onye ka anyị ga-akọsalụ because we want a savior? Maazị Simon Ekpa. Chai, nnenne o. Ụwa bịa n'ụlọ ekele. Since 1967, they are killing, they are killing us. Maazị Simon Ekpa, IPOB Autopilot. Ị ga-amanụ m ife mere.
They are attacking the program. They have started attacking the program. We've not even started. We have not even started. They are attacking the program. We have not even started. They are attacking the program. If you're hearing me, write on the comment section that you are hearing what I'm saying. Please, very important. Please, ụmụ Chineke. We must continue. We must continue.
Maazị Nnamdi Kanu, amụma ga-emezuwo anyị. Chukwu okike chekwa gị, gị na ezinụlọ gị o. Ya. Ndị nwe obodo abatago, everybody give way. We no want election before you say we jump in. We want referendum na Maazị Nnamdi Kanu, nothing more, nothing less. Nke anyị bụ nke anyị, abi they want to cage us? After kidnapping, still they want to come dey rape us. Onye ka anyị ga-akọsalụ because we want a savior? Maazị Simon Ekpa. Chai, nnenne o. Ụwa bịa n'ụlọ ekele. Since 1967, they are killing, they are killing us. Maazị Simon Ekpa, IPOB Autopilot. Ị ga-amanụ m ife mere. Ay, comedy, comedy, they are acting. Suddenly we are dying. Anyị ka nọ n'ụra, ka anyị kụnye n'ụra o, ka ha kere anyị abụ no. Maka na iwe dị m n'obi ya si dey see me so. Which kind election you are telling me so? Oya pet me ka ikuchalo, abi you never know. Biafra, my people, we are going home. Yeah. Nnenne o. Ụwa bịa n'ụlọ ekele. Since 1967, they are killing, they are killing us. Maazị Simon IPOB Autopilot. Aka gbaji aka jinu ọhamadike, ọnwụ kugbo ndị jinu ọhamadike, ma ndị nọ na prison maka ife anyị na-emenụ, anyị na-atọpụ ha niile n'aka ndị iro. Ngwa na o ruola n'omume ka obodo dere jijiji. I'm not sure you know na enwere ndị nwe obodo enwe. Chai, Maazị Simon Ekpa o, ihe ụmụada worldwide jisie n'ike ụtụtụ n'anyasị. Madam Azuka, I see you. Every day and night to miss you. Onye ndu, Chineke chekwa gị. Maazị Nnamdi Kanu.
Ekwele ụmụ ọma, jisie n'ike n'o. Ụmụada worldwide. Onye na-adị mma, biko nụ.
Yeah, thank you very much. We have not even started. We have not even started. They are attacking the program, including the network. Including the network. Good evening. Good evening, each and every one of you. As you are joining in, if they are disturbing you, maybe you can try and go to the YouTube, Biafra TV/radio. Biafra TV, just go there so that you can be able to join if they are attacking you. Let us refresh again, then we start the program again with this wonderful song by one of our brother by name Ike Wonder. He's a Biafran and he is contributing his own quota through the artist pass, which is song. Today is an Hausa program that we are going to do today so that we can be able to connect with our people. And there's a lot of things there that we are going to expose, a lot of things that our people have already forgotten. That is what we are here to do, to keep update, to make sure that we do whatever we can in order to get our freedom, to get our freedom. This is a live presentation. This is a live presentation.
But I'm going to first of all take it from the program that I did some time ago. Then we are going to do more analysis and then bring something up to the moment that we are today. You understand? This is a live program we are doing today, which is today the 24th of June 2022. But never the case, it doesn't matter if this is a live program or not. As long as you see the message and you like the message, always share the program, because these are the things that the zoo government Nigeria, they don't want us to be talking about these things. It is very, very important. It is very, very important that we do what we have to do in order to support the struggle. You understand? It is very, very important that we do whatever we can to support the program, the struggle. Let us start again from the beginning, and then we welcome other people to also join us on this Hausa program. Hausawa Middle Belt, ko ta ina da kake, muna roƙo ku don Allah ku tura wanga message ɗin nan domin ya samu 'yan uwayenmu, ya samu 'yan uwayenmu, saboda mun da abin da muke so, domin kowa da kowa ya samu zaman lafiya. Mu ci gaba. Please share the program. Let other people join. If you have any brother who is in the northern Nigeria, let them come and share the program to the people of the Hausas, because they are the reason why that we are here to propagate this news so that everybody can be able to follow on the same track that we are doing. Thank you very much. They are attacking the program. If you know what you can do in order to make sure that this program go viral, please do this. If you know what you can do to make this program get to the northern part of Nigeria, because it is hitting them so bad. A lot of people are saying that Odinkemma Nwachineke do not have followers. Now, let me tell you this today. Before we come to the main thing, you understand what I'm saying now? Before we come to the, let me tell you this. Nigerian government, they spend so much money to make sure that my program doesn't go far. If you don't know it, let me tell you now. Because I've seen some comment sections, the people who are on the side of the DOS, saying that Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwachineke has nothing upstairs. That is why his program doesn't go far. Now, what I'm trying to tell you now, I confirmed this last year. Last year, that is when I confirmed this.
You also say that a brother, after we did a protest in Bremen, because when I start my program, protest, I have to start from the beginning. Da Allah, da Allah ku yafe ni, da Allah ku yafe ni. Ina so clear ma wa'angan mutanen mun nan, wa'ansu nan suna ba su so abin da muke kamawa domin wa'angan ya samu zaman lafiya. Kana gane ko? Ina so in dan kwankwata musu abin da ba su sani ba. When we did a protest in Bremen sometime last year, a fellow comrade, he shared a program of Agbalanze, the Agbalanze that you know, to so many groups. He went to so many groups that he himself is an admin, the person who shared the program. You understand now? To so many groups that he is an admin. He shared it. Now, to share my own program, they rejected it. And he looked at me, he said, "Now, go." This is what he told me. If he is listening, he will be a witness. We have not even started, and they are beginning to attack the program. But we must continue. 'Yan uwana, ko ta ina da kake, abin da muke yi wa'angan program nan muka ce Hausawa ku zo ku join ESN, Middle Belt ku zo ku join ESN. Lokacin da muke yanzu nan ba lokacin da muke kira cewa ku zo ku shiga a cikin ESN. Lokacin nan ku yi replicate abin da mai gidanmu ya haɗa a Old Eastern Nigeria, which is Biafra land. Shi ne muke ga muku, kana gane ko? Amma da saboda mun riga mun fara wangan program nan da wa'angan title nan da kake gani yanzu nan, ka gane ko? Wa'angan program nan muka tada shi tun 18th of February 2021 muka fara wangan program nan. Ka gane ko? A to kenan ya riga ya zama title din nashi. To, in ka sa wa'angan title nan kana gani yanzu, ka ce Hausawa ku zo ku join ESN/Middle Belt ku zo ku join ESN. Kana gane ko? Za ka ga part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, part 7. Hakan ne za ka dinga kana gan shi. Kana gane ko? Shi ne yasa ba ma so mu canja shi. Domin muna so wa'angan abun nan ya zama unique. Kana gane ko? Abun ga hakan ga kowaye da yake so ya ji abun da muke faɗawa, ko dai yana so ya ji program da nake yi a Hausawa. Kana gane ko? Abun da za ka yi, ka tura waɗanda ka ce Hausawa ku zo ku join ESN/Middle Belt ku zo ku join ESN. In kana so part 1, part 2, part 3, har ma part 50, har ma part 60 za ka gan shi. Kana gane ko? Shi ne yasa, shi ne unique mukulli da ya rike wa'angan program na shi ne yasa hakan ga. Ka gane ko? So, the people who are saying, "Oh, they came, I don't have followers." Now, let me tell you, they spend so much money to make sure that none of my program go far. They spend so much money to make sure that my program. Now, what you're going to ask yourself is this: why is it that some people who are supporting Nigerian government, you also say that the people who are supporting Nigerian government, you will see their platform flourishing. But once you talk about anything that have to do with against Nigerian government, you also say that you will see these people suppressing what you're doing. That is the question that you have to ask yourself. But we must continue. We must continue. This is a live presentation today, the 24th of June 2022. Kuma muna so mu gama mutanenmu domin su tada a barci. Su tada a barci domin abubuwan nan da yake faruwa yanzun nan, abubuwan nan da yake faruwa yanzun nan, abubuwan nan da yake faruwa yanzun nan. Amma da za mu ci gaba. Bari mu ci gaba.
Bari mu ci gaba. We must continue.
Salamu alaikum jama'a. Salamu alaikum mutanen Hausawa. Salamu alaikum mutanen Middle Belt. I greet you from here, the people of Benue State. This program is the 15th edition of this program, and as I welcome you,
Kana ji? Wa'anga da kake gani yanzu nan 15th edition, a to kenan part 15. Ka gani? Shi ne ya sa muka bar wa'angan title nan domin shi ne unique. Lokacin da bayan da kun samu zaman lafiya, bayan da za ku rubuta history ɗin naku, za ku ce akwai wani mutum sunan shi Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwachineke, wanda ya taimaka ma mutanen Hausawa suka tada a bacci. Kana gane ko? Kuma idan ka shiga a YouTube ko kuma Facebook, kana gane? Sannan the keyword program ɗin nashi, in ka rubuta cewa Hausawa ku zo ku join ESN/Middle Belt ku zo ku join ESN, za ka gan waɗannan program ɗin nan da yake yi. It's a history. We are making history here. We are making history here because whatever man or woman does in this struggle must be accounted for. For example, this program that you're seeing right now, that the title say that the people of Hausa and Middle Belt should come and join ESN. That was the time when our leader, Mazi Nnamdi Kanu, called on the militaries to resign to join the Eastern Security Network, that their salary will be doubled from 50,000 naira, which the Nigerian government is paying them, that we are going to double it to 100,000, which a lot of them. And we are going to discuss about that. And we are also going to put some informations to show you it on the screen so that our people can refresh their memory. Even those ones who are still in the northern Nigeria or in the military, if that is still anybody who is from the West, which is the Oduduwa, or from Biafra land that is still serving in the zoo military. Because we're still going to show you some videos what the militaries are doing to our people, are doing to our people. We are still going to talk a lot of things. We are still going to talk a lot of things. So it's not literally for them to come and join ESN at this present time. But then it is a key. This is a key word of this program when we started from the part 1 up to part 50 to 60 to 70. It's a lot. It's a whole lot of them. That is why I'm telling them that if they just go with this title and just type it in, they can be able to see a lot of programs that have been done under this keyword. And when the history will remember this program, it will also be written, say that this is the keyword of this program. That is why we still leave it like that, because it is a very, very unique one. Thank you very much. Let's continue.
I urge you to please welcome other people. Like I said, if you don't want to stay on the program, you are welcome to share the program. If you don't want to stay on the program, please, please share the program and make sure that sharing this program, you are sharing it to your brother or your sister who is living in the northern part of Nigeria. In the northern part of Nigeria, because what we are doing is to preach this gospel, to extend this gospel to the northern part of Nigeria so that the people of Hausas can be able to understand that we are not their enemy. That the same thing that the people leaving the army are partaking into the ESN, they are also welcome to do so. So for the benefit of that and to support what we are doing, most important thing, to save your own brother or your own sister or your own cousin or your uncle, whom you used to close one time at a time Ask him or her to send you money for this and that, and you know that this person is living in the northern part of Nigeria, please send this message to him and let him share it all across to his friends. Na gaishe ku dukan ku ko ta ina da kake yanzu nan, na gaishe ku. Sunana Mazi Innocent Nkemdilim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and also an active financial member as well. Yau, ina son fara da demented, delusion and confused 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu, ina son fara da su. Wa'angan program da nake yi yanzu, mai gidan namu Mazi Nnamdi Kanu shi nan ya riga ya fara wangan program tun 2014. Ya riga ya fara wangan program nan, yana gaya ma mutanenmu cewa ga abun nan da yake faru yanzu nan a cikin Nigeria. Ya ga musu cewa wanga abun nan zai faru. Ya ga musu cewa mutanen Fulaye za su zo, kuma in suka zo, za su kakkashe mu. Menene za ku yi? Ku ba mu abun yaƙi domin mu shirya. Muka shirya, sannan abin da yake faru yanzu nan bari mu same shi ba. Amma dai a cikinmu har yanzu ma, tun 2014, ko a je baya 2013, 2014, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2021. Shekara 9 gere IPOB yanzu nan, kuma akwai waɗansu cikinmu yanzu nan su ba su da hankali. A cikinmu ba su da hankali. Wani da wangan program da nake yi yanzu nan, wani ya zo ya yi tap, ya ga mana cewa menene yasa za mu dinga taimaka ma mutanen Hausawa? Menene yasa cewa za mu dinga taimaka ma mutanen Hausawa? Saboda me? To, tambayan da nake tambaye su, inda Fulaye suke shishiga mazara ɗin nasu, gonansu, su kashe mamansu, su kashe babansu, suna son haka ne? Ko da inda Nigerian presidency za su turo 'yan uwansu daga Niger, daga Chad, daga Ivory Coast, daga ko ta ina, da Ghana, su turo su, su zo nan a Nigeria. In suka shiga nan ne domin kwashe kasanka, a kashe ka, a ci mamanka, a ci yayanka. Dukansu har maza ma suna ci, har maza ma suna ci, har maza ma. Sai wa'yansu za su ga suna comment cewa menene yasa za mu dinga taimaka ma Hausawa? Mun riga mun san cewa abin da Hausawa suka yi mana. Domin mutanen Fulayen nan sun san inda ake use mutumin. Ka gane ko? Suka use Hausawa, suka conquer Hausawa, suka use Hausawa, suka kakkashe mu. Mun san wa'anga abun nan. Amma da wangan aka ce wai wangan divide and rule, wangan the Willie Lynch Commission. Wa'angan Willie Lynch Commission shine yasa suka faffasa mu hakan ga. In suka faffasa mu hakan nan, sannan kar mu zo mu iya mu zo haka. Domin yanzu nan muka zo haka, sun riga sun san cewa da yanzu nan mu Biafra da Yarbawa yanzu muna haka, ba inda za su fashe mu. Babu inda za su fashe mu. To wanga aikin mai da muke muku yanzu nan, muna aikin nan domin Middle Belt su tashi a barci. Muna yin aikin nan domin kuma Hausawa, kuma Hausawa ku tashi a barci. So that you people in the Middle Belt, you people in the Hausa can be able to wake up. We know what you people did to us. We know how these people have used you to
cause men,
to cause men, to destroy, to do a lot of things.
Ta, kafin mu ci gaba, magana mutanen nan, magana Nigerian government suna tura 'yan uwayensu su shigowa a cikin Nigeria. Video nan da kaka gani yanzu nan, wa'angan video nan, kana gani? Wa'angan daga Niger, daga Chad, aka turo su, aka sa su a mene ake kira shi, train.
Sun shiga Nigeria su yi menene? Domin su sa hannu 2023. Gashi nan, kana gane ko? A to kenan kan na yanzu nan da kake believe cewa Nigeria zai baka zaman lafiya. Kana gane? Kan na yanzu da kake duba kaman Nigeria zai baka zaman lafiya. Abin da kake gani yanzu nan, an turo su daga Chad, an turo su daga Niger, an turo su daga Mali. Kana gane ko? Kuma bayan da suka sa hannu wanda zai zama president come 2023. A misali, Atiku, za su zo a cikin Nigeria, za su ɗauka bindigogi suna kakkashe mutane. Am I coming out clear? Am I coming out clear? Please write on the comment section. In kana ji na, da Allah dan Annabi. In kana ji na, da Allah ka yi magana a comment section cewa kana ji na. In kana ji na, da Allah dan Annabi ka yi comment a comment section cewa kana ji na. Kana gane ko? Domin wa'angan abubuwan nan da muke yi yanzu nan aikin Allah. If you are hearing me, write on the comment section so that we can continue, please. Very, very important. Very, very important. Jeff Obi, Blessing, Blessing Song, Iken Namo Johnson, write on the comment section if you are hearing what I am saying. It is very, very important. It is very, very important. Thank you very much, Ariri Eri. Thank you very much. Let me put it on the screen. Let me put it on the screen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. I know that some of the many Hausa people are watching this program because by the time we finish this program, at least you will see up to 500, 700. They are watching on the background to see, to learn what we're talking about. You understand now? That is why I cannot see them to comment, but they are listening. A to kenan, wa'yangan mutanen da kaka gani yanzu nan, bayan da suka sa hannu, kana gane ko? Menene ribansu? Ribansu za su zo a cikin Nigeria, za a ba su bindiga, za su shiga village by village, village by village, suna kakkashe mutane. A to kenan, wa'yangan mutanen da suka sa a train sun shigo da su a cikin Nigeria. A to kenan, abin da kake gani yanzu nan, kana gan terrorist, kana gan Al-Qaeda suna a ciki, ISIS in West Africa suna a ciki, kana gane ko? Boko Haram suna a ciki, dukansu wa'yangan a cikinsu akwai commanders terrorists a cikinsu. Because this is the safest way to bring them. They are going to Nigeria. What are they going to do? To go and vote. And to kenan, your vote don't count. Your vote don't count. Your vote don't count. We know that they get tactics, and we know that they are good in using people. We all know that. But what I cannot stand is that somebody will be coming to castigate what IPOB stand for.
IPOB not just to liberate only IPOB Biafrans, but also to liberate everybody who is in the contraption called Nigeria. That gets me so annoyed. That gets me so annoyed. In kuka duba jiya, ba jiya second, jiya second, jiya second a newspaper, jiya second a newspaper, aka ce wai Nigerian sojoji suka bari aikinsu saboda menene? Wai za su shiga Eastern Security Network. Wai za su shiga Eastern Security Network. Suka ce wai menene yasa da suka resign? Domin akwai poor welfare, babu weapon, ba su da bindigogi, ba su da interest. Sai gwamnati Nigeria ba ya take care din nasu. Ai wanga abin da muke yi shine yasa kusan billahi da wayangan mutanen nan suke resign, wai suna so su shiga a local security outfit kamar Eastern Security Network. Ba wanga Eastern Security Network ka ga muku ba. Wanga Eastern Security Network ma su wangan sojojin nan, wayangan sojojin nan suna resign su shiga Eastern Security Network. To kai ne, kai bloody civilian, ni bloody civilian, menene yasa ni bar in ya shiga wannan wanga Eastern Security? Saboda me? Menene ya hana ni shiga wanga Eastern Security? Su wayangan sojojin nan sun riga sun sign oath of allegiance. Ka gane ko? Amma da sun san cewa babu welfare, babu weapon, babu komi, ba su da interest. Sun san cewa Nigeria inda yake yanzu babu mekwatalism, suka resign. To ku yan uwana da kuna saurare mu, sai wani kuma zai ga mana cewa wai abinda muke yi wai bai da kyau. Wai abinda muke yi wai bai da kyau. Wallahi abin nan ya ba mu mamaki. Bari in rubuta wangan news ka ji. On the 2nd of March 2021, the Nigerian Armed Force has seen a further decline in their numbers following the massive resignation of soldiers, who Intel says are joining a local security group known as the Eastern Security Network in Biafra region. In Biafra region. In Biafra region. Wa'angan publicity national newspaper sun riga sun recognize cewa wa'angan Biafran region. Sun riga sun recognize cewa nan cewa Biafran region. Gashi nan. Sun riga sun san cewa wangan Biafran region yau third, jiya second, sun riga sun recognize cewa wa'angan mutanen nan Biafran region. Suka ce they resigned from service claiming they had lost interest in the job due to poor welfare and weapons. Ai mun san wa'angan abun nan. Kafin a fara wangan first EndSARS protest, mun san abin da yake fara. Kuma yan youth Nigeria suka ce wai har ma salarin da ake ba da wa'angan sojoji na wai ba su jin daɗi. Salarin da ake ba da police wai ba su jin daɗi. Wai dole, dole, dole gwamnati su increase ɗin salary sojoji, su increase salary police and the rest of them. Saboda haka domin su iya su yi aikinsu, domin in gwamnati baya take care of wa'angan mutanen nan da suke a cikin Nigerian Force, babu inda za su iya su yi aikinsu. Babu inda za su iya su yi aikinsu. Ko ta inan da kake yanzu nan kana kallon yanzu nan, ka yi share wanga program nan, ka haɗa shi da ɗan uwanka da yake a Northern Nigeria. Domin wanga abun da kake yi yanzu nan, kana raba Hausawa da Fulaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, abin da nake ga maka yanzu nan, wa'angan mutanen nan da na nuna maka yanzu nan, wa'angan mutanen, akwai Boko Haram a ciki, akwai ISIS a ciki, akwai Al-Qaeda a ciki, New recruitment. Wa'angan new recruitment. Amma da yanzu nan za su shigo a cikin Najeriya cewa za su zo su sa hannu a 2023. Kowaye ya san cewa wa'angan illegal. Kana gane ko? Kowaye ya san cewa wa'angan illegal. Baka isa lokacin da za a kama election ka tura foreigner su maka. Kana gane ko? Menene ya sa haka? Har ma sun da su ba su yarda da wa'angan system din. Domin in kamar yanzu nan sun yarda a cikin wa'angan system din, babu inda za su dinga import terrorists a cikin the Nigeria inda kaka gan shi yanzu nan. Kana gane ko? Bayan da suka gama wa'anga abin nan, wa'angan da suka yi import a cikin Nigeria, bayan wa'angan mutanen nan suka sa musu hannu, sannan kuma za a ba su bindiga. Da aka ba su bindiga, za su dinga suna shishigo villagers ɗin naku nan. They will be killing you, occupying your villages. To, da muna ga maka cewa the best thing is to disintegrate Nigeria. Kana ganin wa'angan thousands upon thousands upon thousands upon thousands. Kuma a cikin wa'angan train da kaka gani yanzu nan, akwai different type of sophisticated weapon. Ka gan inda mutane sun zo na a sama, menene a kasa? Watakila kasan nan, kana gane ko, akwai armor tanker a ciki. Kana gane? This program is not just for the Hausa people, for also those people who are clamoring for one Nigeria. The people that you're seeing here that the Nigerian government imported to come and help them to win the so-called 2023 election, which we are not agree. We are not going to allow that to happen. We are not going to allow that to happen because we have never forgotten about the people that is owing us. There are people that is owing us, people like Peter of P Square. He's owing us. We need to go and visit his home. Our gallant men, our youth, our mothers, our fathers, we need to go and visit his home. Williams Uche Mba, he's owing us. O ji anyị ụgwọ. O ji anyị ụgwọ. We need to go and visit him. You know what I'm saying now? We need to go and visit him. The Alaba International, we need to go and visit him. What did they do? These people that I talked about, they are going about telling people to go and get a PVC. They are campaigning for PVC, whereas the people that we are dealing with are importing terrorists in disguise of people who are going to put hand in election. How can you explain that? How can you explain that? So this is the ụgwọ ndị anụnwa ji anyị. These people, they are owing us. These people that you're seeing here, they are owing us. They are spoiling what we are doing. The picture that you are seeing or that you're listening is a picture of the Alaba International Market. Wa'anga mutanen nan sunan shi Marcel Okezuo, telephone number ɗin nashi plus, gashi nan, +234 8033 478391. He is from Ezinifite in Nnewi South Local Government, Anambra State. He is the Alaba International Chairman that forced our people to go and get a PVC. How can you get a PVC? Whereas the people that we are talking about, they are busy. This is the phone number. This is the man that we're talking about.
Alaba International chairman named by Marcel Okezuo, +2348033478391. Wanga shi da lambar shi. Suna sa mana gari, suna sa mana ƙasa a cikin gari. Shi ne muka gama 'yan wayenmu ko wayen da suke su je su kama gidajen shi domin su faffasa gidajen shi, su ci kuturma bori uban shi, su ci kuturma bori uban shi, gidajen shi, su je a cikin village din nashi ko wayannan nan wurin da yake da investment, a faffasa wa'angan, domin wa'angan abubuwan nan idan ka shiga a cikin Orlu State yanzu nan, za ka gan gidaje, gidaje, gidaje wa'angan Nigerian Zoo military terrorists suka faffasa, suka kokone. To mutumin nan yanzu nan kake gani yanzu nan, sunan shi Marcel Okezuo, ya haɗa mutanenmu a cikin Alaba International Market su je su samu PVC. To, tambaya nake tambaya, ya ne za ka samu PVC kuma wa'yangan mutanen nan yanzu nan suna tura terrorist a cikin Nigeria? Wa'yangan mutanen da kake ganin babu ruwansu da PVC, babu ruwansu da election. Abin da suke yi, suka ɗauka wa'angan opportunity ɗin yanzu nan domin su shiga a cikin Damnable Zoological Republic of Nigeria su zo su kashe mutane. Babu ruwansu da election. Ga election nan, bari nuna maka election. Election da za ka gani za a layi kamar mutane 100 ana ƙirga su, da ana ƙirga su suna shiga layi, ana ƙirga su suna shiga layi, ana ƙirga su mutane 100, za a ƙirga su har ma su kai 2,000. Shine election. Abin da kake gani yanzu nan ko kuma abin da kake ji yanzu nan, wa'angan mutanen nan Nigerian government suka tura daga Chad, daga Mali, daga Niger su shiga a cikin Nigeria through train. Wa'angan terrorists kuma a cikin wa'angan motan nan, wa'angan train nan, in ka gani wa'angan video ɗin nan, za ka gan cewa mutane suna a sama. To, menene a ƙasa? I am talking to the people who are clamoring for 2023. The train that came to Zoo Nigeria with the full load of Fulanis that came from all parts of Sahel. If you watch that picture, I mean that video, you are going to see that people are on top of the train. The question you're going to ask yourself, what is on the ground? Can you know now? Now let me tell you, armor tank is there. Different type of sophisticated weapon is there. Matter of fact, what you are seeing is a full loaded terrorist that will be recruited into over seven terrorist group in the damnable Zoological Republic of Nigeria. They are not coming here for election. The election is the one that will show you 100 people line. They will be counting them. They will be joining. Once they count them, they will go and join the next line. Once they count them, they will go and join the next line. Once they count them, they will go and join till the 100 people complete 2,000. Kana ji ko? Bari nuna maka. Let me show you election. Domin what you are seeing or the train that you are hearing the sound is a train filled, loaded with people. You understand now?
Loaded with people. I just want to be clearing it so that let me break it, because there are people might be listening without watching the video as I'm speaking. So that let them be understanding what I'm talking about. The Nigerian government imported full loaded terrorists into Nigeria in disguise of 2023 election. In disguise of 2023 election. But we know the main election, they have already conducted who will be the next president of the zoo, which we're not going to allow anybody from the southeast or south out to participate in that thing, that call, because our people cannot vote. That is why we are pulling out the videos, I mean the pictures of the people who are sabotaging our struggle. A to kenan, the picture, the video, loaded with people in a train with a full speed. What is on the ground? Because people are on the top. What are they sitting on? Or what are they standing on? Or are you telling me that they are standing on top of people? Do you know how many meter the height of train can be? What is inside? Kana gane ko? Menene? Bari in gaya maka, waɗancan mutanen nan sunan dukkan su terrorists. Za a yi recruit ɗin nasu domin sun riga sun yarda cewa Nigeria is their own. Nigeria can be their own. You understand now? The name Nigeria can be their own. They can take it and go and die. But Biafra, Oduduwa, Middle-belt is our own. Kana gane? Menene a cikin wa'angan with full speed? Ina ne za su je? To, bari in nuna maka election ko kuma abin da nake son nuna a cikin video, idan kana gani ko dai kana ji a kunninka. Kana gane ko? Abin da nake son nuna maka yanzu nan, layi bai kai 100 ma ba, kuma suna kirga mutane da sun riga sun vote. Idan aka kirga ka, wani zai iya shiga baya. Shi ne election a cikin Nigeria. Wa'angan full loaded truck, train, I mean to say, it is not people that are coming to zoo Nigeria in order to rig election. Bari mu ci gaba da wanga.
Three, four, five, six, seven, eight,
nine, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Kai, ku tsaya mana. Ba irga ku bai. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81.
An ce wanda sun kawo 2,000, ka bar haka ma ya kai 2,000 shi kenan.
A saurara, ku tsaya da Allah. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12,
200, 200, 200.
15, 16, 18, 19,
200. 200, 200.
204, 203, 205, 206, 207, 209.
Kana gane? Wannan shi ne ainihin election a cikin Nigeria. Amma dai waɗangan mutanen nan da kaka gani ba su shigowa a cikin Nigeria Domin su zo su yi rig election. Abin da kake gani yanzu nan, full loaded terrorists. Menene a cikin waɗannan train ɗin nan? Abin da yake a cikin waɗannan train ɗin nan, different kinds of sophisticated weapons shine ake a ciki. Baka sani, bari in kawo maka. Shine yasa muka ga muku cewa ku yarda abu da muke yi. Biafra restoration is the only key. Kana gane ko? Biafra, disintegration of Nigeria is the only way da kan nan yanzu na zaka samu zaman lafiya, domin in Biafra ya zo, a to kenan kowaye zai samu zaman lafiya. A to kenan yaranka ko kuma yaranki, they can be able to go to school. A to kenan kai nan, ko da kai mama ko baba, you can be able to feed your children three square meal in a day. A to kenan in ka gama makaranta, you will see a job. In ka shiga wani office, there will be nothing like IM. A to kenan ịma mmadụ ka Igbo, ko kuma aka ce wai na san wanga mutumin nan. Shi ne corruption. Domin abin da muke da shi a cikin zoo Nigeria is total corruption. In baka san wani ba, babu inda kan nan zaka iya samu abin da kake so. A cikin Biafra, kana gane, babu ruwanka da IM, ịma mmadụ, ko kuma na san shi, I know him, he's my friend, he will do it, I will alert you. Mgburu ụbọchị gị ka ci kuturu ma buru ubanka. Ka ci kuturu ma buru ubanka. Menene ịma mmadụ? I know you. Dan buru uba. A cikin Biafra ba transparency and accountability. Wa'angan transparency and accountability shine Mazi Nnamdi Kanu yake nemawa, suka kama shi, suka sa shi a cikin DSS dungeon. Kana gane? That is why we are calling our people to do a full investigation to find out where this man, Alaba International chairman by name Marcel Okezue, with a phone number +234 8033 478391. He is from Ezinifite in the Nnewi South local government area. I want to see the video. I'll be very, very glad to see a video that somebody will be saying that this is the house of Marcel Okezue, the Alaba International Chairman Market, that forced our people to go and get a PVC, despite the fact that during the time when Ifeanyi Ubah visited Alaba International, our people were singing the song of Mazi Nnamdi Kanu, and they used that to disgrace Ifeanyi Ubah. Meaning that every single person, be it a Biafra or be it a Yoruba, believe in the total disintegration. Now we're talking about the Biafra restoration and Biafra people. Why did this man, Marcel Okezue, from Ezinifite in Nnewi South local government area, our people need to do their work. I have done my own work to expose this man. I called him. He confirmed that he is the one that said it. I confirm. Even though when he wanted to lie, I'll have to pull up the video, our people to see it, that they say it is a compulsory. If you don't have a PVC, if you have an apprentice or secretary who is 17 and above and do not have a PVC, that means You have broken the law of the Alaba International Market Union. I put it out. That is why his house needs to be visited, because we have to do everything humanly possible domin Mazi Nnamdi Kanu a san cewa ainihin shi ne babba. Bari mu ci gaba. We must continue. We must continue. We must continue.
Kana haɗa mutanen Hausawa kar su zo su kakkashe mutanen Inyamiri ko kuma Igbo ko kuma Biafra. Wa'anga aikin da za ka yi, ko baka gane abin da ake yi, abin da za ka yi yanzu nan, wa'angan program nan ka tada shi, wani da yake a cikin Northern Nigeria shi ya samu wanga message ɗin nan. Wanda yake a cikin Benue State shi ya samu wanga message ɗin nan. Wanda yake a cikin Middle Belt shi ya samu wanga message ɗin nan. This is all you have to do. Just share this message. Let it go to our people who are in the north. If you have a brother, a sister who is in the northern Nigeria, you send this message, this particular one. The title is Hausa People Come and Join ESN. This is the live presentation today, the 3rd of March, 2021. And I still remember Mazi Innocent Nkemdilim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and also a financial member as well. A financial member as well. So suka ce wai Mazi Nnamdi Kanu, an activist and a leader of an Indigenous People of Biafra, had promised that the group will pay double salary of any soldier or policeman who leave the service to join Eastern Security Network, a vigilante group that has set up last year to combat the violent Fulani herders and other terrorists in the region. Kuna ji ko? Wa'anga abin nan Mazi Nnamdi Kanu ya gaya masu cewa, dan Allah dan Annabi, in kun san cewa abin da yake faru a cikin Najeriya ba ku jin daɗi, ko kai ɗan Fulani, kana cikin soja, kana cikin police, amma abin da yake faru a cikin Najeriya ba ka jin daɗi. Ko kai ɗan Hausawa, ko kai ɗan Igbo, ko kuma kai ɗan Ijaw, ko kuma Ibibio, ko kuma kai ɗan Yoruba.
Dan Allah ka shiga a wa'angan link nan da na haɗa yanzun nan. Ka gane ko? Wa'angan link nan da na haɗa yanzun nan, ka click ɗin nashi domin ka zo ka ga mana abu. Kana iya, idan kana jin mu, ka shiga a cikin YouTube, Biafra TV Radio. Biafra TV Radio. Ka shiga a YouTube ka nima Biafra TV Radio. Kana gane ko? Domin ka san cewa ka ga mana abin da za ka iya ka ga mana. Ko kuma ka zo a Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwachineke a Facebook page. Kana gane ko? Ko kuma ka je a Ochaboto Endless Biafra. Akwai link a gurin, ka shiga ka zo, ka kulle video ɗin naka, kar ka je murya. Kana gane ko? Kar ka je murya. Dan, please, I want you to come and clarify what you're trying to say. Dan KCV. Join the link. Join the link and then come and clear so that the Biafrans can be able to understand exactly what you're talking about. The link is there. The link is there. Let me put the link again. Let me put the link again. Dan, just get yourself prepared. And then let me just say 5 minutes so I can get yourself prepared and then join in and clarify what, so you can be able to tell us what you mean. What you mean. Thank you very much. A to kenan 'yan uwana, ko ta ina da kake, da Allah ka share wanga program nan domin ya tafi ko ta ina.
Ka fita, ka zo ka shiga People's Revolution Army.
Amma dai su waye ne suke control wanga People Revolution Army? ESN. Waye ne yake control ESN? IPOB. Waye ne yake control IPOB? Mazi Nnamdi Kanu and DOS. Shikenan. To, na ga muku cewa ku zo ku shiga ESN, wani laifi ne muke yi? Na ga muku cewa ku taimake mana, mu mu taimaka muku, wani laifi ne muke yi? Su
Amma dai ba yanzu ba, DOS ba su control abin da muke yi yanzu nan. Domin bayan da suka kama Mazi Nnamdi Kanu, a to kenan bayan Nigerian government suka kama na Mazi Nnamdi Kanu, suka kidnap din nashi, DOS ba su yi abin da suke ya kamata su yi. Mu ne yanzu nan, kana gane ko? Odinkemma Nkemdilim Nwachineke, Simon Ekpa, Austin Okonkwo, Biafra 247, Madam Azuka, and the whole lot of them. Mu ne yanzu nan muka yi control abin da yake faruwa yanzu nan. Kuma maganan cewa ku zo ku shiga wangan ESN, kun riga kun san cewa ku replicate abin da muke yi. Domin abin da kake gani yanzu nan, muka yi wa'angan program ɗin nan a cikin shekaran da ya wuce, har mai lokacin man Mazi Nnamdi Kanu. When we did this program that you're watching right now, it was when Mazi Nnamdi Kanu is still with us. When he was still with us, and he knows that we are doing this very, very program. And he's very, very happy that we are doing it. But we must continue. We must continue. That is why one of the E-rats asked, what is the achievement of the autopilot? And I say to him that one of the achievement of autopilot is that we use Hausa to propagate the gospel to the Hausa people. We must continue.
Waɗannan abin da suke so domin su kakkashe ku, su kakkashe kowa, amma dai abin da muke so kowa da kowa ya zama lafiya. Wani laifi ne muke yi? Da Allah dan Annabi, ko ta ina da kake yanzu nan, kana Jos, kana Plateau State, kana Nasarawa, kana Abuja, kana Maiduguri, Sokoto, Katsina, ko
Ka share wa'angan program ɗin nan. If you want to come in and give your contribution, you are very, very welcome to come in. Click the link and join. Owen Palace. I want you here. Whatever I want to say in English, I will translate it to them because they are listening. You understand? Kuma kunnen Hausawan nan, ku tare, ku shigowa, ku kulle video din naku. There is a place where you will touch a video, you will not put your video, you switch it off. There is also a place where you can be able to change your name. Once you join the link, you have to change your name, put whatever you want to, ka sa abin da kake so a wa'angan name ɗin nan. Kana gane? Ka sa abin da kake so a wa'angan name ɗin nan. Ka kulle video, sannan kuma ka shiga. Kuma abin da ka gani yanzu nan, wa'angan shine line ɗin nan. Kana gane? Wa'angan shine line ɗin nan, abin da kake gani yanzu nan. Sunana Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwachineke. WhatsApp, Signal, Telegram. Shine, kana gane? Kuma wanga program ɗin da muke yi, muna yin shi domin ku tashi a barci. Kana gane ko? Domin ku tashi a barci, shine muke yin shi. So don't be afraid. Come in and give us your contribution. Our people, if you also want to come in, you can also come in. You can also come in and give your own contribution in English. Then I will translate it in Hausa. In matter of fact, whatever you want to tell the Hausa people, just come and say it. I will translate it. So simple. This is part of the way to do it. This is how to do it. Come in and give your contribution. What do you want to tell the Hausa people? I will translate it and they will listen to it, because this very program might be streaming live. We must continue.
Ta ina da kake yanzu, dan Allah ka tura wangan message.
Ya samu 'yan uwanka. Ka tura wa'angan message nan ya samu 'yan uwanka. Meanwhile, members of the Nigerian House of Representatives have expressed concern over the massive resignation and diversion from service. Kuna ji? Da na ga muku cewa wa'angan mutanen na House of Rep, Senator, ko kuma wa'angan executive, in suka zo suka mana show movie a television, wa'anga ya ga maka cewa a bla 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 bla. Bari in buga muku wanda Allah, bari in buga muku wani show movie, bari in buga muku wani da Allah. In ga muku cewa wa'angan mutanen nan show movie kawai suke yi, babu ruwansu da ainihin aiki ko kuma abin da yake same ka. Babu ruwansu abin da yake same ka. Domin suka san cewa multitude personnel suna soke, suna resign a cikin ESN, a cikin sojoji, suna shiga ESN. Yanzu kuma suka show concern. Amma dai tunda ba su da wani concern abin da yake faru, ba su da concern inda aka kakkashe mutane, ba su da concern inda aka kakkashe share protesters, ba su da concern inda aka kakkashe IPOB agitators, ba su da concern inda aka kama Nnamdi Kanu aka sa shi a prison, ba su da concern. Amma dai saboda wa'angan mutanen nan da suke guide din nasu, sojoji, police ɗin nan, yanzu sun tare junansu suka ce wai suna so, ba su so, za su yi resign. Yanzu suna da concern. Ka gane ko? Shine yanzu zan buga maka wani video yanzu nan. Ina buga maka wani video ka ji wa'angan movie show, wanga movie show. Movie show kenan. What am I trying to say here? What I'm trying to say is this: that because of the people are resigning to join a local security network like ESN, because they are tired of the way things are going, they are lost interest in the country, everything is zigzag. But what the House of Rep quickly do, they quickly show concern. Why didn't they show concern when people are being killed in Head Bridge? Why didn't they show concern when IPOB are being killed in Igweocha? Why didn't they show concern when Shitas protesters are being killed in Abuja?
So, Nigeria announced that
why didn't they care when innocent people are being abducted and killed? Why didn't they care when SARS abduct people, harvest their organ? Fly, why didn't they care? The only time they show concern is when their existence is being threatened. Because the military have now waken up, the police have now waken up, and they say, "We have lost interest." And now, the House of Rep are now showing interest. Now, let me show you one of those movie or state managed interests that they are talking about. Listen to this.
Mr. President has no respect for the National Assembly. We must say it. And that's the painful part. Our resolutions don't mean anything. Our bills that are passed are not assented to. The more you say it, the more annoying it is to the president. He will never change them. Therefore, Mr. President, please, I want us to have a cursory look at Section 143. Section 143 is not about removal of Mr. President. There are certain actions that the National Assembly can take. I am not saying the president must be removed. No, it will be premature. But let us take a resolution signed by one third of us, of members of the National Assembly, and send to him. That again, we are not prodding him, we are compelling him. That, Mr. President, we want to inundate you with the insecurity in this country, in my position.
To, a cikin 2021 zuwa yanzun nan 2022, a cikin 2021 zuwa yanzun nan 2022, have they take any action against the Nigerian president?
Have they taken any action? It is a blah, blah, blah. Domin idan kana gani yanzu nan nake kalle abin nan da suka wannan video ɗin nan suna yi suna musu hakan nan. Har yanzu nan suka yi compare din nashi. Dinga fita maka da video inda aka kashe mutane. A cikin 2021, a cikin 2021, wa'angan abun nan muka yi wa'angan program ɗin nan. Saboda military suka yi resign a cikin military domin su shiga a local security outfit kamar ESN. Kana gane ko? Then you see the House of Representatives, they wake up and they begin to talk. They want to compel president. They want to compel him. 2023 no dey come. Wa'angan mutanen nan da kaka gani yanzu nan dukansu cuwa-cuwa ne. Abin da suka faɗa yau, what they say today, tomorrow if you ask them, they will deny. Go and ask this man, what about this thing that you talk about compelling the president to look into the issue of the security in the zoo Nigeria? And what is your take on that? To, zai ce, yanzu nan muna so mu fita da gwamnatin da nan na da domin mu sa new government. Amma abin da ka tambaye shi, kuka ce wai za ku yi compel waɗannan gwamnati na APC da kuke da shi a ciki. Menene ya faru? What happened? Zai ce wai, we want to remove the former one to put the new one so that they can tackle the issue. Bye bye. Amma da mun nan Biafran agitators, abin da muka ga maka jiya, za mu ga maka wa'angan yau. Abin da muka ga maka shekaran jiya, za mu tuna maka yau. Abin da muka ga maka shekara da ya wuce, za mu tuna maka yau, domin mun san gaskiya. Babu mekwatarism a cikin Nigeria. Babu mekwatarism. Babu mekwatarism. Mekwatarism babu. Disintegration of Nigeria, domin kowa ya samu zaman lafiya. Wa'angan zaman lafiyan nan through referendum. Shi kenan. Domin bidiyon nan da na tura maka yanzu nan, da na nuna maka wa'angan bidiyon nan. Za su zo, za su kashe ka, za su kwashe maka filinka. Babu abin da za ka yi. Babu abin da za ka yi. Za su kwashe maka filinka. Kana gani? 29 minutes, I mean 20, 29 seconds. Wa'angan bidiyon nan da kaka gani yanzu nan, 29 seconds. Mutane suna wuce. Menene a cikin under the train? What is there? That is why I said, Happiness Okoye, Stella Isaac, please, I want you people to join this link so that you can do. I know some maybe the zoo will not allow you to join, but just try and join. Tell me what you want to tell the Hausa people. Let me translate it to Hausa. Very simple. You mustn't know how to speak Hausa. You can send the message to them. Tell me what you want to tell them. I will tell them. And I'm here, please. So I'm calling on Happiness Okoye that says, let me pull it on the video. Happiness Okoye that says, God is with you and all genuine agitators. You're also one of the agitators. Please come in and then Tell me what you want to tell the Hausa people. Even if it's 10 minutes or 15 minutes, I will translate it to them. Also, Stella Isaac, say, "Good evening, brother. I want you to come here. If you don't want the world to see your face, there is a camera. Switch it off. Switch it off. Come in. Tell me what you want to tell the Hausa people. Let me translate it in Hausa because they are listening. They are listening. They are listening." Owen Palace, I want you to come here because according to your comment, is a very positive one. We give God thanks for people like you, sir. In Biafra, we love. I want you, Owen, because also you are part of the people that you're talking about. I want you to come in here, take your 10, 15 minutes, tell me what you want to tell the Hausa people. I will also translate it. Just say that our people need to understand exactly. So also Clement Anato that said we move Biafra is a positive one. Join the link, switch off the camera, tell me what you want me to tell the Hausa people. I will translate it. So also Eze Oliver is a very good sharer. Ọ na-agbasa ozi ọfụma. Come in, tell me what you want to tell the Hausa people. I will tell them. Michael Stanley, come in, tell me what you want to tell the Hausa people. I will tell them. Arere Eri Obodo, come in, tell me what you want to tell the Hausa people. I will tell them. Jeff Obi, I said, these are positive, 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 positive. So you have to also play part. Come in and tell me what you want to tell the Hausa people. I will tell them. Blessing, Blessington. Say, God bless you, sir. More grace to you, to your elbow. Also, God will bless you abundantly. But please, watch it. Batani ebe anụwa. Come in and tell me what you want to tell the Hausa people, and then I will tell them. Please, very, very important. Very, very important. Because what we are seeing here is a terrorist. It is nothing like anything in election. The election has been conducted.
Is Mr. President waiting for us to bring the formal motion to the floor of this house to say we pass a vote of no confidence? Is that what they are waiting for?
What they
We should sit down within ourselves and say it as it is and take appropriate actions. Mr. President, if you have any problem with that, allow the Senate to do it. We understand your position. You're in a difficult position.
Pete, God will punish all of you there.
But let me tell you, Mr. President, God will ask you. Wallahi, this is not the end. The Constitution is clear. It did not limit what we can do.
We must call the attention of our president. We voted for him. Nigeria voted for him for the fact that we are consistently, as a government, failing in our responsibility under section 14(2)(b). There should be a specific resolution in that one. It's a constitution. All of us here, just our colleague earlier today, swore to uphold the constitution.
The presidency is not an award. It's a call to duty. And when you call a man to duty, he must be dutiful enough to know when the buck stops on his table. And right now, Mr. President, the buck, as far as security is concerned, stops squarely on the table of Mr. President. This government has failed all of us. There is no doubt about that. If we decide
Kuna ji ko? Wa'yangan shine stage manage movie show. Suka ce that their security had been threatened, the security of nation had been threatened. In other way rounds, that their own security had been threatened. It's a coded word that you need to understand. It has begun to affect them, and they are now asking that The president should do something because their security had been threatened. Kuna gane ko? Security ɗin nan nasu ya riga ya threatened. Saboda mutanen da suke a cikin soja, police, air force, navy, blah, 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 dukansu suna resign. Yanzu nan suna lamenting cewa security ɗin nasu is on threatening. Ba ruwansu da ku Nigeria. Wa'yangan mutanen nan nawa suke? Ba su kai miliyan 20, amma da dukkanmu 200,000 miliyan. Dukkanmu 200 miliyan. Wa'yangan mutanen da suke wanga ba su kai miliyan 20 ba. Suna ga mana cewa yanzu nan security of the nation is threatened. A to kenan security ɗin nasu is unthreatened. Ka gane ko? Security ɗin nasu is unthreatened. Saboda haka president must do something. Wa'yangan kuma yaka cewa wai baya call the impeachment or removal of president because it will be premature. Why won't it be premature? Menene za sa zai bai zama premature? Domin kun san cewa babu Buhari. Kun san cewa Buhari ya riga ya mutu tun 2017. Kuma kun san cewa salarin da kuke karɓa 20 to 40 million naira every month. Wa'anga salary kawai. 20 to 40, 30 million naira every month. Wato kenan in kuka ce wai president, babu president, to waye ne zai ba su 20 million ɗin nan? Shi ne yasa na ga muku cewa in kun ji wani ya ga muku cewa wai, in kun ji wani ya ce muku wai restructuring, ku tambaye shi menene Aburi Accord. Ku tambaye shi menene ya haɗa fada da aka yi 1967, 1970. Ku tambaye shi Ojukwu, Dim Odumegwu Ojukwu, menene ya je Aburi Accord ya yi?
Hello.
Ku gane ko? Wa'anga stage manage.
Hello, my brother. Welcome to the program.
Yeah, good evening, sir.
Good evening, Nwachineke. Good evening.
Good evening.
Good evening. This is Owen Palace. You did a great one. You did a great one. So, my brother, what do you want me to tell the Hausa people?
Oh, first of all, I would like to thank you for your program. I'm very, very happy. I'm very, very happy. So I was like, without you people, I don't know what else we can do.
Thank you very much.
And now, concerning our brother, Hausa, in Hausa land, Hausa, let me put it like that, Hausa, because I don't know what they are waiting for. I don't know what they are waiting for, at least to rise up and fight for their freedom. Because at least they can see what is happening this time around. It's not what they will be telling people. Killings everywhere. But see yet, some people will be, I don't know what some people are just, I don't know what they are thinking for. I don't know what they are thinking. A genuine freedom fighter, like a genuine somebody who know that this is not how things are, this is not how things done, because the way Nigeria government are killing people this time around is not what they were, maybe they will sit down and waiting for somebody to come and force them to join, to stand up and stand up and fight for their freedom. Our leader has been saying it for long. Has been saying it for long. In fact, I don't know what to do. I'm short of words. Seeing them, Fulani killer, Fulani herders or terrorists killing people like that, killing people everywhere. And some people will just still sit down and still hiding the act. It's so amazing. So for this, right now, I'm happy to be in your program, and I want to tell them to rise up and fight for their freedom before it's too late. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Let me get you correct. You say that you don't know What the Hausa people are waiting for. Is that correct?
Yeah. Yes.
You also say that the killings is everywhere. Is that correct?
Yes. That's what I mean.
You say that the way Nigerian government is killing people is too much. Is that correct?
Yeah, yes, it's too much.
That our leader Mazi Nnamdi Kanu has said it.
Yes, he has been preaching it for long, for long. He has been saying it for long.
Thank you very much. Thank you very much.
T.Y. Danjuma, the one that he said that the people should rise up, that Nigeria army has colluded with he didn't even wake up to say, he didn't wake up in time because our leader has been saying it since 2000. If I'm not knowing, since 2013, he has been saying it. So all this one maybe T.Y. Danjuma is not news. They're supposed to know. They're supposed to know that this is what is coming for them. Thank you, sir.
Thank you very much. Thank you for your contribution. Thank you for your contribution and keep the program going. Please, I don't know where you're Calling from.
Thank you.
I don't want to know. Don't tell me because you might be calling from Nigeria. I don't want to know.
I no, I'm not calling from Nigeria. Even if I'm calling from Nigeria, I don't bother. I'm not calling from Nigeria. What is I'm in Ghana. I'm calling from Ghana.
A ta ganin kana jin Hausa?
Ah, ina ji Hausa kadan kadan, but ina ji kadan kadan.
Kana ji kadan kadan. Na gode maka.
Aye.
Na gode maka.
So, Amen.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you, sir. You're welcome.
Thank you very Much. Now, abun da yake faɗawa waɗangan ‘yan uwanmu, yana gama mutanen Hausawa. Ya ce wai bai san menene mutanen Hausawa suna jira. Menene mutanen Hausawa suna jira? Yaka ce wai inda Nigerian government suka kakkashe mutane abun ya yi yawa. Shi ne muka ga muku cewa wa'angan bidiyon nan muka nuna maka yanzu nan, wa'angan bidiyon nan da kaka gani, mutanen nan da kaka gani yanzu nan cewa wai su za su zo su shiga su kama election. Babu ruwansu da election, babu ruwansu da election. Amma da su zo su a ba su bindigogi domin su kakkashe mutane. Sannan kuma wa'angan yan uwanmu nan yaka ce wai our leader Mazi Nnamdi Kanu, mai gidan Mazi Nnamdi Kanu, wai abubuwan da yake faɗawa yanzu nan a cikin Damnable Zoological Republic of Nigeria, wai abubuwan nan shine yake faru. Akwai nwa Chineke?
Hello.
Akwai nwa Chineke? O wee ife dị iche ịgwafa? Okay, let me kick him out. He can be able to do that by himself. Shine, ka gani, ya ce wai bai san, yana tambawa cewa Hausawa menene kuke jirawa? Shi ne ke tambaye ku. Wai inda Nigerian government suka kakkashe mutane yanzu nan abun ya yi yawa. Shi ne abun gan yan uwanmu ya faɗa yanzu nan. Yaka ce Mazi Nnamdi Kanu ya yi magana abubuwan nan da yake faruwa yanzu nan, amma dai babu wanda yake so ya ji abun da yake faruwa. We still need more people to come and give their own contribution and tell me what you want me to tell the Hausa people. It is very, very important. It is very, very important. One of our brother, Owen Palace, have just made his own. You can also go and follow Owen Palace. You can also go and follow him. You can also go, when I finish right now, I'm going to follow him. Owen Palace, I'm going to follow him so that because once our own people support us, what we have to do is also support what they're doing. Because these are the people that take their time to share the program of the Biafra restoration. Owen Palace. When I finish, I'm going to make sure That I also subscribe to his own platform, to his own platform. So, mutane mun, Owen Palace ya tambaye ku, ya ce wai bai san menene kunnen Hausawa kuke jira. Kuna jira lokacin da waɗannan Fulani za su zo su gaggama da ku, zo su kakkashe ku, shine kuke jira? Ya tambaye menene kuke jira? Kun san cewa waɗangan bidiyon nan da na nuna maka ko kuma na nuna miki, waɗangan bidiyon nan da kuke gani yanzu nan terrorist gare su. Waɗangan terrorist, Owen Palace yana tambaye ku, menene kuke jira? Menene kuke jira? Ban so Chinedu, please join the link. If you want to switch off your phone, the camera, I mean to say, switch it off and come here and tell the Hausa people. Tell me what you want to tell the Hausa people so that they can be able to receive sense. Owen Palace have already said he don't know what they are waiting for the people of Hausas. This is a question I asked. What are the Hausa people are waiting for? So he said that the way Nigerian government is killing our people is too much, is three much, is four, is five much. He also emphasized that our leader Mazi Nnamdi Kanu has said all of these things that is happening today. He has preached it before. And that is why he's asking, menene Hausawa, menene kuke jira? What are you waiting for? That is the question. That is the question Owen Palace asked. Menene kuke jirawa? Za ku zo na gurin wa'angan terrorist nan da suka tura daga Niger, daga Mali, daga Chad, su zo su kwashe filinka, su kakkashe ka. Mutanen da kaka gani yanzu nan babu ruwansu da election. Mutane da sun da za su kama da election, wannan da kaka gani mutane 100 hakan ga za a ƙirga su kamar 2000. What are you waiting for? Menene kake jira? I am still waiting for others to join and also give your own contribution on what you want me to tell the Hausa people, because it is very, very important. We must preach this gospel. We must preach this gospel.
Each nation movie. Domin ku ji kaman cewa suna yin wani abu, ba su yin komai. They don't do nothing. Their security has been threatened, and they are calling on the president to come and attend to the situation.
Out of na YouTube.
And then you hear somebody calling on the attention of 14(2)(b). When gone 14(2)(b), where is 14(2)(b)?
36.
Since 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, shekara 6.
I analyze my own program. 43 now in total.
Shekara 6 yanzu nan, tun 15 har zuwa yanzu nan kana cewa section 2B. Wai kai uphold to protect whatever garbage you want to protect.
They attack me.
To protect whatever garbage. Amma dai yanzu nan saboda sojoji suna resign, suna resign a cikin aikinsu domin sun san cewa abin da muke ga muku gaskiya ne. Sun san cewa aikin da muke yi aikin Allah. Sun san cewa muna so kowa ya zama lafiya. Sun san cewa ba ma so almajiri su dinga yawo da kwano hakan nan, ko kuma wa'yan mutane suna babiyan lanye nun kobo, ko kuma ka gan wata mata hakan ga ta goye a yarinyanta ko kuma yaronta a baya, kuma tana talla, ko kuma ka gan ɗan yaro hakan ga ya kamata wangan yaron nan ya zama makaranta, ya zo na makaranta, kuma za ka gan shi yana tuka wheelbarrow. Sun san wanga abin nan, shi ne yasa suke resign. Kuma yanzu nan kana show interest. Interest of what? Interest of what kana show?
Interest on what? Yanzu ka tuna section 2B. Amma da 215 har yanzu nan shekara 6 baka tuna section 2B. Yanzu nan kana tuna section 13, section 1.3. Amma da tun da baka tuna section 1.3. Wanga section 1.3 ya ba ku karfi ku yi impeach president, amma da kuka ce wai ba ka impose wanga, ba ka impose wanga section 1.3 domin an impeach president. Kuma ka san cewa wanga section 1.3, it give you the power to impeach, to remove the president. But you are also quoting on section 1.3 and also telling us that it will be premature to remove the president because you know that every month you take 20 to 30 million naira. You know every month you take your allowances. You know every month you take your medical allowances. So exposing the president, that president is dead, of course, is a premature because you can't get the 20, 30 million you're getting every month. That is why I say when they make all these their rubbish, do not pay attention. There is no Mekwatalism in Nigeria. There is no Mekwatalism in Nigeria. They are now remembering section 1.3 that give them the House of Rep power to impeach or to remove the president. But they don't do it. But the person who is quoting section 1.3, he said, "I am not saying that we should remove president because it will be premature." Of course it will be premature because removing president will affect your 20, 30 million naira. Removing president will expose your ass. Removing president will put all of you in jail because you have been there. We've been saying this since 2017. Ka gane ko? We've been saying this since 2017. Now you remember section 14.2b that give you the power to uphold, to defend your constitution, defend whatever you put there. Now you remember section 14.2b, but you don't remember for section 14.2b. 215, you don't remember section 14.2b. 216, you do not remember section 14.2b. 217, 218, mba. 219, 219, no, no, no. 220, no, no, no. It's not 221. You remember section 14.2b. You remember section 1.3. So they are playing with all of you. And whoever that will castigate what I'm doing or not be in the side of the truth with IPOB, that person is a saboteur. He is a saboteur. Why is he a saboteur? Because we are saving them from the error, from the horror that will befall them. We are saving their mamas, their papas, who are being slaughtered, raped in the farm. But they are busy castigating what we are doing. Busy castigating what we are doing. Since December 2020, more and more soldiers have deserted and to join local regional security group like the Eastern Security Network. In the Eastern, some are submitting a letter of resignation. A senior military source said on Monday, Mr. Nnamdi Kanu, an activist and the leader of Indigenous People of Biafra, had promised that the group will pay double the salary of any soldier or policeman who leave the service to join Eastern Security Network, a vigilante group that he set up last year to combat the violent Fulani herders and other terrorists in the region. In the region. Kuna ji? Shi na ga muku cewa ku zo ku join ESN domin Nigeria babu mekwatalism. Nigeria babu mekwatalism. Ga shi nan ya ce nan, ya ce nan wani. Mai gidan namu Mazi Nnamdi Kanu shi ne mai gidan Indigenous People of Biafra, IPOB. Wai ya gama mutanen da suke a sojan, suke a police 2020, Suka ga musu cewa salaryn da ake ba su, salary da Nigerian government yake ba su, za mu ba su double. Menene za su yi wanga sojoji, police wanga, menene za su yi? Za su yi resign from their service su shiga Eastern Security Network. Kuma salarin da ake ba su, za mu yi double wanga salary. Idan suna baka 55,000 naira, za mu double din nashi 110,000. Idan suna baka 50,000 every month, za mu dinga baka 100,000 naira every month har the restoration of Biafra. Kuma a wurin da za ku shiga, za ku shiga PRA, People's Revolution Army. Amma dai su waye ne suke biya wangan salary? Ba mu IPOB ba ne? Are some people foolish? Who is paying? Who is going to be paying this salary? This salary, what I just read to you, what I just read to you, who is going to pay the salary? Is it not IPOB? Is it not IPOB that is going to pay the salary of the retired police soldiers, Air Force, Navy, whatever, that joined the PRA, People's Revolution Army? Is it not IPOB? Is it not IPOB that some people will be so foolish? Instead of them focusing on the real thing that is on the ground, they are busy slaying their mama, slaying their papa, slaying everything about them. Slaying everything about them. Meanwhile, members of the Nigerian House of Representatives has expressed concern over the massive resignation and desertion from service. Now they're showing concern because their very existence has been threatened, their security has been threatened. Now they remember section 14.2b. Now they remember section 14.2b. Now they remember section 1.3. Because of what? The existence of Nigeria has been threatened. It's as simple as that. It is as simple as that. At the National Assembly plenary session in Abuja on Tuesday, lawmaker called for improved troop welfare, pete, provision of welfare packages, and ensuring military personnel are well motivated to defend the national territory and overcome security threat. Upete. Upete. Kana ji? Kana ji? Upete. Saboda existence din nasu ya riga ya threaten. Bari mu ci gaba. That the army should continuously embark on the orientation of soldiers, both old and new, and about the reality of their job and the need to be committed to their country. Suna committed to their country to serve the country, while you are committed to loot the country, loot the country dry, loot the country dry to be able to contribute your $30 billion war chest. Military police su suna protect the integrity and the existence of the country. Amma da ku nan kuna busy, kuna busy, kuna loot Nigeria, da kuna loot Nigeria, sannan ku samu kuɗin da za ku yi contribute fund of conquest, which is $30 billion. $30 billion. Na ji mamaki wallahi. Na ji mamaki. Shi na ga muku cewa Hausawa, ku zo ku join ESN. Middle-belt, ku zo ku join ESN. It doesn't matter if you're a police or army or a bloody civilian, because this is what they used to do. Bloody civilian, they kill you. Now they are there, they are resigning. Why won't you resign? Why can't you resign? Thank you very much, DK Dixon. I hope that each and every one of you who have watching me right now have already shared this program, because the moment you come, what you have to do is to share it as much as possible you can. As much as possible, more especially in the northern part of Nigeria. More especially in the northern part of Nigeria. Domin wanga message ɗin nan muna kai shi can.
Mai gidan namu ya riga ga musu da ya ga musu cewa wai wa'angan message nan za mu kawo wangan message a Northern Nigeria. Kuma abin da muke yi, prophecy da aka ga musu, dan Allah dan Annabi ku ba mu referendum, kowa ya zaɓi gurin da yake so, kowa ya zaɓi gurin da yake so. Referendum muke so, referendum muke so. Ba abin da muke so in ban da referendum. Referendum shine muke so, shine muke so. Sannan kuma bidiyon da aka nuna mana wani dan Fulayen da yake confess ko kuma bai sa abin da yake yi, wa'angan dukkan su stage manage, wa'angan dukkan su stage manage, wa'angan dukansu stage manage. Menene Fulaye a basu microphone ya ga mana cewa wai gwamnati suna suke ba su bindiga, wai gwamnati suke ba su komin da suke yaki, wai aikinsu wai noma, wai aikinsu wai noma. Ka taɓa gan Fulani da suke noma? Have you ever seen a Fulani man farming? What they are good at, soldier, politician and cow rearing. Soldier, politician and cow rearing. They are not the indigene. They don't farm. That is why I say to you that whatever they are doing, they are playing with your intelligence. Do not believe anything that you see on the television. Do not believe. Most of you have seen this, you have watched this, but now I want to open your brain a little more for you to understand that this Fulani man who on the national television with a microphone saying that, "I swear to Almighty God that the government is the one arming us." Yes, of course, we know that. We know that. That is true. The number is on the screen. When I open the line, you can call in. The number is on the screen, but I can still call it in a few minutes because I don't know if they have removed it. I don't know if they have removed it. I put the number there. Now, to show you that this thing is a stage managed. This thing is a stage managed. He said, "I swear to God that the government is the one arming us, giving us arms." Yes, of course, that is true. We Fulani don't know guns. We only know cows and how to rear cows. Cow don't give birth to guns. I swear to God. We just sat down and we were supplied with AK-47 by the government. I am not afraid to say the truth. I attended whatever I attended school, whatever I attended. Now, let us debunk this thing first of all in English before we go to Hausa. We know that they are the one sponsoring them arms. Of course, we know that for sure. But telling us that they don't know guns, the question that you have to ask them, when they came from Sahel in 1804, what did they came with? They came with Quran and guns. Share as you join. Elvis N. Ololo, thank you very much. Share as you join. Share as you join. Thank you very much. Let me pin it there. Let me pin it there. Let me pin it there. Now, when they came from Sahel to conquer Hausa people down to the Benue State before they were stopped, what did they came with? They came with Quran and guns. So telling you that we Fulani don't know guns, this is to tell you is a state managed. So for you to be thinking that they are repenting, no, don't let them fool you. Do not let them fool you, because their leader on the national television, he said, do not call them criminals if you want them to surrender their arms. Do not call them criminals if you want them to surrender their arms. Now he's telling you that we don't know guns. What did they came with in 1804? Is it not Quran and guns? Is it not Quran and guns?
Now, we only know cows and how to rear cows. We don't give birth to cows don't give birth to guns. I swear to God. I swear to God. Now, menene nake ga muku nan? Abinda kuke so ku ji nan. Wa'yangan almajiran nan ko dai Fulayi almajiran nan ya ka ce wai domin kowane Fulayin da yake Hausa, wangan Fulanin nan shi ɗan almajiri. Any Fulani you hear speaking Hausa, that Fulani is an almajiri. He don't know his father. He don't know his mother. He is an almajiri. He is an almajiri. To, abin da nake sa in ga muku yanzu nan, wa'angan confession ɗin nan wanga state manage. Kuma a cikin wanga state manage za ka gan wani mutumin nan yana bayan shi, yana telephone. Sannan yana magana wanga mutum sai ya tap ɗin nashi a baya. Ya ce mai haisa. Ga maka cewa wanga state manage. This is a state manage. A man standing behind him. He was on a phone call. That man was on a phone call and was talking to somebody. And when he got a time, was looking at that man, this man who is making this confession, and he tapped him on the back. He tapped him on the back. Most of you can go back after this program, go and watch it. It's everywhere. It's everywhere. Now, let us play it. It is everywhere. Let me see. I will try to play it one at a time so that you can be able to see it. Let me try and play it. You see when the man tapped him on the back. You understand what I'm saying? He tapped him. He was in a phone call. He was in a phone call before that tapping. Say, that's okay. That's okay.
Idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK-47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK-47.
Watch him.
Gwamnati ke turowa.
That man is making call. Now you watch him. He will tap him. He will look at him.
Shekara na 7 ina makarantar allo.
Now, watch, watch.
Amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata. Saboda mahaifana akalla a ƙasar ɗan.
Watch again. You will see how he tapped him. He is on the call. You understand what I'm saying now?
AK-47.
Let me show you so you can see it again. This man is on a call. This man behind him. You understand what I'm saying now? I want to make sure that you see it clearly. He's taking, this is a state managed confession so that you can think that nothing is going on. I want you to see it. See this man who is making call. I'm going to come here to make sure that everybody sees it on the each devices that I'm making this live broadcast. This is a live presentation today, the 3rd of March 2021, and I still remain Mazi Innocent Nkemdilim Emmanuel. Now, watch.
Bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi, wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo. Amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata. Saboda mahaifana akalla a ƙasar ɗan banga da su.
You see, they tapped him, say, that's enough. Now let me take it to the other one so that you can see it. It is our all state managed.
Idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK-47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK-47.
Watch, watch.
Gwamnati ke turowa.
Watch your screen.
Har muka samu. Mu kuma wallahi, wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi.
You look at him.
Shekara na 7 ina makarantar allo.
And next thing you tap him.
Amma Lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun.
Wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata. Saboda mahaifana akalla a ƙasar ɗan banga da su.
Now let me show you, for you watching on here to see what we are talking about. These are all state managed. These are all stage managed. They cannot deceive us. They cannot deceive us. Now, to know what we are talking about.
Ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haifa bindiga AK 47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi, wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo.
You see?
Amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwa.
He just said, "Stop talking. That's enough. That's enough. That's enough." After when he finished making his call, he said, "That's enough." He was making call, looking at the man, because the man have gone out of point. You understand what I'm saying now? He has gone out of point, and the next thing he said, "Stop, stop him talking. Stop him talking." You understand what I'm saying now? These are all state managed because it's to deceive the one Nigerians. This is to deceive the one Nigerians. For them to say things is going on. Nothing is going on. Because even these things can't even get to the first gate of a CNN, BBC, Fox News, Al Jazeera. They can't even see it. Everything that is going on in the damnable Zoological Republic of Nigeria is being taken care of with 30 billion war chest. Wa'yangan abun da kake gani yanzu da ka nuna muku, ka gani. Wa'yangan dukan state managed. Babu gaskiya a ciki. Wa'yangan mutumin nan da kake gani yanzu nan yana baya, yana telephone. Mai gini, ainihin mai gidan nan yana kira shi, yaka ce mishi, "Halas, yayi, yayi, da Allah, da Allah yayi." Wa'angan gashi nan, wa'angan state managed. Amma dai akwai gaskiya abin da ya faɗa cewa gwamnati su ne suke ba su bindigogi. Mun san wa'angan. Gwamnati ne suke ba su bindigogi. Mun san cewa shanu baya aihuwa bindigogi. Mun san wa'angan. Amma dai ku wa'angan nan mutumin sauran miliyon 180 miliyon sauran ku, ku tashi a barci. Ku kewaye a cikin bayan ESN. Ku kewaye a cikin bayan ESN. Domin wa'angan cuwacuwan nan, mun san wa'angan cuwacuwan nan. Saboda the existence of the damnable zoological has been threatened, za ka gan House of Rep suna movie acting in the House of Rep. Su ga gama cewa existence of Nigerian security have been threatened, security, blah, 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 personnel, blah, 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 wa'angan blah, blah, blah. Ba za su iya su confuse din namu. Ba za su iya su confuse din namu. Mun san abin da yake faru. Ku kun san abin da yake faru. To, menene za ku yi? Menene ya kamata ku yi? Abin da ya kamata ku yi, ku saurare mu abin da muke faɗa. Ku saurare mu abin da muke faɗa. Ku kewaye a bayanmu. Domin mu babu inda za mu ga muku cewa ku zo bi hanyar nan, za mu kashe ku. A'a. A'a. Ba mu iya. Kuma hakan ga kasancewa chiefs ɗin namu su yanzu suna support ESN, suna support IPOB. Wani mutumin sunan shi Igwe, Igwe of Onitsha. Ka gane ko? Igwe of Onitsha. Shi ya yi support, shi ya yi support ESN. IGP of police ya ga musu cewa wai shi ya tada IPOB da ESN, ya ga musu cewa su bar wa'angan criminal activities. Sannan mai gidan namun nan Igwe of Onitsha ya ga musu cewa ya za ka yi ka ga mun cewa in gama ESN da IPOB su bari abin da suke yi, amma dai kun bari Fulani herdsmen da AK-47 suka dawo South, da suka dawo South suna kakkashe mutane. Ai wanga bai yi. Ai wanga bai yi. This is a live presentation today, the 3rd of March 2021, and we are here live and direct. The number is on the screen. The number is on the screen. If you are outside Biafra land, because I know that a lot of people are watching right now, but the Facebook is giving me the impression that people are not watching. It's giving me the impression that, but I know that people are watching. So if you are outside Biafra land, you call with Signal, like our leader said, do not make use of your WhatsApp anymore. If you are calling from Biafra, call in with Signal. But if you are calling outside Biafra, you can call in with WhatsApp. Call in with WhatsApp so that we can be able to talk to our brothers. You are welcome to call in in English. I can translate it to our people in the northern part of Nigeria. The number is +49. I'll just call the number in a moment. I will call the number. Get your pen, because I don't trust these people, the Zugabaga. I don't trust Zugabaga. I've already put the number on the screen, but if you can check, maybe the number is still there. Maybe I've removed it. But in a minute, I will call the number so that I can talk some senses into our Hausa brothers. Our Hausa brothers. Mun gode ma Allah cewa sojoji suna bari Nigerian service. Mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah inda ya ba mu IPOB. Mun gode ma Allah inda ya ba mu Eastern Security Network. Mun gode ma Allah inda ya ba mu PRA, People's Revolution Army. Amma dai yanzu abin da za ku yi, ku tashi a barci. Ku tashi a barci. Shi ne na ga maku cewa in kana a cikin wani criminality ko kuma 419 ko kuma cultism, ya yi kamata kai ka bar wa'angan abun nan, domin in sun kama ka, za a nuna face ɗin naka a national television, za a yi disgrace ɗin naka, kuma za a sa ka a cikin prison. Saboda me? Saboda kai ɗan Hausawa, saboda kai ɗan Igbo, saboda kai ɗan Yarbawa, saboda kai ɗan Middle Belt. Domin a cikin Najeriya da muke da shi, abin da muke da shi Wazobia. Mu ne muna da wangan Najeriya. Kuma Najeriya ba amfani yanzu nan muka ce wai to, kowa da kowa ya je ko ta ina. Have you get your pen? I'm going to call the number in a minute. Get your pen ready. And I'm going to do it slowly. I'm going to do it slowly so that you can be able to call. To, Dr. Ahmed Gumi, shi yana defend ɗin bandit, ya gama Nigeria duka, wai mu bar kira bandit criminal, muna so wai su bari kakkashe mutane. Now, take the number. Take the number. Take the number. What we are preaching here is the same thing our leader has been preaching all this while. We are preaching it to the people of Hausas and the Middle Belt as well, so that they can wake up. Now, the number is +49. Are you written +49? Okay. 152, 152, 152. Okay. Kuma abun bai ba ma Allah godiya. Dan Allah ka bar wa'angan abun nan ka shiga ESN. Ka bar wangan abun nan ka shiga ESN.
Domin Fulani abin da suke so su yi, suna so su kakkama kowa da kowa ƙasanku, su kwashe ƙasanku. Kuma in police ya kama su, za ka ga IGP of police za a buga waya ce ka bar su. Amma dai kai in aka kama ka, wallahi tallahi in aka kama ka, ba inda za a bar ka. If you are involved in any criminality, 419, cultism, anything that you are involved, desist from it, use that strength to join ESN. Because if they catch up with you, your face will be advertised in the Channel Television. They will use your face to advertise Channel Television. You know, Channel Television, they don't do advertisement because it is a government property. They are there to do the bid of government. So if you are not from Fulani and you commit a crime, be it cultism, be it a kidnap, be it a robbery, be it anything, criminality, they will use your face to advertise their station. They will advertise you. So instead of you bringing shame to you, this family, or to your family, it is better for you to desist from criminality and join ESN. You have a better future. It is better you die for fighting to defend your land than to die for nothing. They will kill you for nothing. They will harvest your organ, because even the SARS was implemented by Obasanjo. Wanga SARS da kaka gani, Obasanjo shine ya kawo shi. Obasanjo ɗin nan shine ya kawo SARS. Kuma daga Britain aka kawo wanga SARS domin a dinga harvest organ ko mai abin da suke so a jikin mutane. To, da aka kama ka a criminality, domin ko wa'angan mutanen da kuke criminality, ku ne suke so. Aka kama ka kan ga za a yanka organ din naka, za a sayar da shi. So you are doing yourself a bad harm, involving yourself in criminality, because SARS is there to harvest your organ. So why involving yourself in criminality? Why involving yourself 419, kidnap, whatever? Because when they catch you, they will harvest your organ, they will sell it and make money. So use that strength, ka zo ka shiga a cikin IPOB, ka zo ka shiga ESN. Za mu karɓe ka, za mu karɓe ka. Kuma yanzu Yul Edochie, Nigerian actor Yul Edochie, shi ya hita ya gama ya yi condemn abin da Gumi ya ce. Wangan maganan na Gumi ya ce, Yul Edochie, kun san Yul Edochie, Nollywood movie actor, ya gaya mana ce, ya zo ya yi condemn abin da Gumi ya ce. Gumi ya ce wai kar Najeriya su dinga kira wa'angan mutanen na barayi in kuna so su bari gun din nasu, bindigogin nasu. In kuna so su bar bindigogin nasu, ku bar kira su barawo. To Yul Edochie, wangan abin da muke so, in kana musician, ka bar wangan secular music din naka, ka shiga abin da yake faru. In kana movie, ka shiga abin da yake faru. In kai slay queen, slay king, slay mama, ka bar wangan abun nan, ka shiga abin da yake faru. Ko ta abin da kake yi, ka yi channel wangan program a cikin abin da yake faru. Domin Fulani suna so su karɓi ƙasanka, suna so su karɓi mamanka, suna so su karɓi ‘yaryanka. Za a ci ta, za a faffasa ta, za a karɓe ta, a kai ta can north. Idan suka kama ka a can a nan east, a south, za a kai su can north. Da aka kama ka a can north, za a kai su ma a barrack. To, komai abin da kake yi, ka bar shi, ka channel din nashi a cikin the restoration of Biafra and disintegration of Nigeria. Amma da za mu fara a referendum. Wangan referendum nan shine zai ba mu ƙarfi.
Cewa muna so mu zama Nigeria. To za ka yi vote. Majority win the vote. Wayan mutanen da suka ce wai ba su so Nigeria muka yi, to shikenan. Amma dai mu Biafra muka ga muku cewa 99.9% mun riga mun vote yes cewa muna so mu bar Nigeria. Amma da ku sauran nan shine aka ba ku program da aka ce wai People's Revolution Army. A cikin wanga People Revolution za ku shiga. Amma dai mu ne mun da muke a cikin IPOB za mu dinga biya salary din naku. Za mu dinga baku abinci. Komi abin da kuke so mu ne za mu baku. To shi na ce muku cewa Hausawa ku zo ku shiga ESN. Middle-belt ku zo ku shiga ESN. Wa'angan part 15. Wa'angan part 15 kenan, wanga edition da muke da shi muna da introduction, muna da part 1, muna da part 2, muna da part 3 of this program, part 4, wa'angan yanzu 15 part kenan, part 15. Ka je ka duk abin da muke faɗa. Ka je ka duk abin da muke faɗa. Ka gane ko? Ka je ka du abin da muke faɗa. Ka je ka duba abin da muke. In Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna, Niger, Borno, ko ta innan da kana saurare ni yanzun nan, ka taɓa ma ‘yan uwanka domin ya samu wangan labarin nan. Gurin nan da na kira muku yanzun nan ana kakkashe mutane kaman ba gobe. Ana kakkashe mutane kaman ba gobe. A Zamfara ana kakkashe mutane kaman akuya. A Katsina ana kakkashe mutane kaman akuya. A Sokoto ana kakkashe mutane akuya. A Kaduna ana kakkashe mutane ka akuya. A Niger ana kakkashe mutane kaman sai su akuya. Borno haka ma aka kakkashe mutane. Suna kakkashe mutane kaman cewa akuya. Har dar ma mu ma Enugu, Anambra, Delta, Abia, Oyo, kowa da kowa da ake cikin Nigeria. Haka ma muka sha wahalan da ku da kuke Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna, Niger. Haka ma mu da muke Enugu, Anambra, Delta, Abia, Oyo. Haka ma wahalan da kuke sha, waɗangan wakala haka nan muke sha wahalan nan. Wahalan da kun nan kuke sha, in kana Zamfara, mutumin da shi ma yana Enugu, wangan wahalan da kake sha shi ma yana sha. In kana Katsina, wangan wahalan da mutumin da yake Zamfara ko kuma mutumin da yake Enugu, duka wahalan da kuke sha duk ɗaya. Ko dai Sokoto, wahalan da mutumin da yake Katsina, Zamfara, Enugu, har wahalan nan ma duk ɗaya ne, ba a rage komai. Ba a rage komai. Mutumin da yake a Kaduna, Niger, wahalan da suke sha, har ma wahalan da mutumin da yake Sokoto, Katsina, Zamfara, Borno, Enugu, wahalan ma duk suke sha, duka ɗaya ne. A to kenan mun nan aka ce wai mu Wazobia, duk mutumin aka ce wai mu Wazobia, haka ma muke sha wanga wahala. Dukanmu. Dukanmu, hakan nan mu dukan muke sha wahalan nan. Ko kana Delta State, wahalan da mutumin da yake a North duk ɗaya ne. Abia State, har ma Yarbawa. A cikin Yarbawa, Ogun State, yanzu suna gudu suna shiga Benin Republic. Suna shiga Benin Republic su kama refugee a gurin. Inda aka da shi IDP camp a Cameroon, inda ake IDP camp a Chad, inda ake da IDP camp ko ta ina. Hakan ma mutane Ogun State a Yarbawa yanzun nan suka gudu suka shiga Benin Republic. Saboda me? Saboda sun yarda a One Nigeria. Saboda sun yarda a One Nigeria. A to kenan in ka yarda a One Nigeria, to ke yanzu Death warrant ɗin community ɗin naka kana sign. Wallahi tallahi kana sign ɗin death warrant wanga community. Domin abin da suke so, suna so mutum ɗaya da aka ce willing tools, mutum ɗaya kawai. In suka samu mutum ɗaya da shi wangan yana da willing ya yi betray ɗin jama'a, shi kenan. A Ogun State, yanzu nan suka gudu suka shiga Benin Republic su kama refugee. To muna ga muku cewa ku saurare mu, ku ji abin da muke faɗa. In kana pastuwanci, ka ga ma congregation ɗin naka cewa congregation naka su kama bindigogi, su kama bombe domin su defend ɗin nasu. Ka gane ko? Za ku yi masu magana? Ko kai ɗan Imam, amma dai abin da yake faru ba ka yarda da shi ba. Ka ga ma congregation naka cewa su tashi. Wa'angan abin nan babu laihi a ciki. Babu laihi a ciki. Mun gode ma Allah inda sojoji da suke resign a Nigerian police, Nigerian Army, wai suna so su shiga local security network like ESN. Ba mu rubuta wani abu ba, magana kawai na yi muka yi, su yadda abin da muka ce. Suka sa resignation ɗin nasu. Magana kawai, ba mu sign wani agreement hakan ga mu ce wai muna nuna muku, amma dai magana kawai domin mu mun yarda da gaskiya. Mun yarda da gaskiya, muka ce wai in ka bari soja, in ka bari army, ka yi resign, salary ɗin naka, idan suna baka 50,000, za mu baka 100,000 cash. Cash. Sannan a kawo Biafra. Nde Biafra sauran wata 6. In Biafra sauran wata 6, za ka dinga karɓa 100,000, 100,000 kafin mu samu Biafra. In kana samu 55,000 kowane wata, za mu dinga baka 110,000 kafin wata 6n nan, wata 6n nan mu samu Biafra. Domin in ba haka ba, za ka dinga ganin mutane za su ɗauka bindiga suna sata. Menene 50,000? Menene 50,000? Yaranka ko kuma yaranka za su shiga makaranta, watakila kindergarten ko kuma primary school hakan ga, ko kuma kana da mace wai ita kamar shekara 25 hakan nan tana university. Menene za ka yi da 50,000? Wanga 50,000 za ka saya handout ɗin nata. A cikin 50,000 za ka samu mata rent wurin da za ta dinga zauna, ko a cikin 50,000 nan za ta samu kuɗin da za, to matanka fa, menene za ka ba matanka a cikin 50,000? Sannan za ka ga a makaranta hakan ga, za ka ga prostitute ko ta ina. Domin baban shi soja, baban shi yana karɓar 50,000, amma dai ita tana university. Menene za ta yi? Za ta shiga karuwanci, prostitute. Domin tana da ‘ya'ya, tana da ‘yan uwa, za su ci abinci, za a ba su abu a ci. Suna kindergarten ko kuma suna primary school. Menene za ta yi, za su yi da 50,000? Menene? To yanzu kuma muka ga muku cewa ku zo ku yi resign. In kuka resign, za mu dinga baka 100,000 ko kuma 110,000, double. Amma dai ku bari, domin abin da yake a cikin Nigeria, wa'angan cuwa-cuwa kenan, cuwa-cuwa, zigzag, dukansu zigzag, zigzag. This is a live presentation today, the 3rd of March, 2021. I still remain Mazi Innocent Nkemdilim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and also a financial active member as well. This is a live presentation.
To talk to our brothers in the north for them to wake up, because it's very, very important. And you also will do your own part to save your own relative or your brother or your friend who is in the north, who is a Biafran, for him to get this message and pass to other people in the northern Nigeria. You are doing a very great, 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 great job by doing so. You are doing a great job by doing so because you're going to use it to save life. Once you pass it to your brother or your sister or your relative who is in the north, and he will share it to his friends who are Hausas, and when they listen to this program, we are on the 15th edition. We have the introduction, we have the part 1, part 2 till 15th edition. Refer them back to go and watch everything. The Hausa, just what you have to do. Your brother don't need to go and watch everything. You don't need to. Your brother don't need, your sister, your relative do not need to go and be watching everything from the introduction to the 15th edition. No, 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 no. But once your brother or your relative pass this message to his friends who are Hausas, let him tell them to go and go to this page, Innocent Ochabuto Endless. Because a lot of people might stream it, but this is the original Innocent Ochabuto Endless or Innocent N Emmanuel or Ochabuto Endless Biafra or Chidozie Ibeneme. You know what I'm saying now? Let them go on these four platforms and be able to get the introduction, the part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, up until part 15. Because it's very, very important for the Hausas. And also ask them when they are listening to this finish, they must come back to thank your brother. Then your brother will now refer them back to the Twitter platform. Let them follow Mazi Nnamdi Kanu and all the IPOB members. Let them subscribe to the official page. Let them just get themselves connected with what is happening. And then let them also follow me. Because as long as I'm concerned, I'm the only one who is doing Hausa program. But we need people to come up to be you, because there are a lot of people who can speak Hausa. There are a lot of people who can speak Hausa. We need other people to come up to use that same Hausa language to be preaching. I can't be the only one. But let them follow me. Let them be following me. Either Innocent Ochabuto Endless or Ochabuto Endless Biafra or Innocent N Emmanuel or Chidozie Ibeneme. Any of these platform, tell the Hausa man, tell the Middle-belt man, tell the Benue man, the Tiv man, tell them to be following this page for Hausa. Because most of the things that our leader is preaching, I am making sure that I'm jotting it, then to add up with what I have. That is why whenever you see me, our leader is making program, I always stay here with my book. I always stay here with my book. I always stay here with my book. I also always stay here with my book. So thank you very much for joining this program. Tomorrow, we are going to go into some of the things that I picked up from our leader broadcast. We are going to do this tomorrow. Gobe, the 4th of March, program da za mu yi a cikin point da na samu gurin da mai gidan namu ya yi program yau. Dan Allah, ko ta ina da kake, ka dinga bin ni.
Muna da introduction wa'anga message. Muna da part 1, part 2, part 1. Abinda muke da shi yanzu na part 15. Menene muke yi? Muna so mu ga muku cewa Biafra, Oduduwa da Hausa muka daya ne, mukan mu daya, Wazobia. Sannan za mu samu easy way to pursue the Fulanis out of Nigeria without killing them. We can as well pay them off. Since they have been wandering around, since they have been wandering around, we can as well pay them off. We can as well pay them off. It doesn't matter. We can do that. We can pay them off. Yes, I'm saying now. We can as well pay them off. I'm going to show you a video. I'm going to show you a video where they were paying Fulani, they were paying them for them to move away from that community. Abin da nake son nuna muku yanzu nan, ba wai muna son mu kakkashe su, a'a. A'a. Amma dai waɗanda suka ce wai za su zo mu nan mu su kakkashe mu, ai waɗangan mutanen nan za mu kakkashe su. Amma dai peace abiding Fulani, abin da muke so dukansu mu kore su. Mu kore su. Ko dai muka ce wai Fulani wai in baka jin daɗi abin da yake faru a Nigeria, ka zo ka shiga People's Revolution Army, babu inda za su shiga. Domin a cikin DNA ɗin nasu conquer, a cikin jininsu abin da yake ciki conquering, conquering, conquering. Ka gane ko? Amma dai Wazobia muka haɗa hannu hakan ga za mu kore su. Kuɗi, za mu ba su kuɗi. To, bari nuna muku wani abu yanzu nan da aka sallame wa'yansu Fulaye, aka sallame su. Bari nuna shi. Bari nuna shi ko zan gan shi. Bari in duba ko zan gan shi. Aka sallama Fulani. What am I trying to go show you here? What I'm trying to do, or what we are trying to do to accomplish, to make sure that we don't lost life, even if it have to be to settle Fulani for them to go. Just like what our leader said. If all of us can be able to come together, Hausa, Igbo, Yoruba, we can easily drive them away. Not to kill them, but to settle them. Now, this is it. This is part of the settlement. Now, you're going to see what you're about to watch now. Maybe some of you have seen it. A ransom was paid to Fulanis. Ransom. One was given 10 million, I mean, 5.4 million, and the other one was given 4.8, depending how many ranches you have. Now you're going to listen. Depending how many ranches you have, this is how much you get. We can do this, but we need to come together. We don't want anybody to die. Now, but the people who say that they will come and occupy our land, they will be dead on arrival. They will become a bushmeat. They will become a bushmeat. Or time to exchange gun with us, they will become a bushmeat. Now listen.
See, this is 1 million naira. You agree? You agree? 500.
Everybody knows it.
Take. Who am I giving? 1 million. Bring am. We are going to 5.4. Abi? Take. 2 million. Abi?
Ɗo 500,000, ɗo 500,000, miliyan
Take. 3 million.
3 million.
Miliyan 3.
Miliyan 3.
4 million. Miliyan 4.
4 million.
Miliyan 4. 1 million. Abi? 4 million. Remain 1.4.
Na iya ba.
If you hear from the background, you hear he say remaining 1.4. So they have already calculated everything. How many huts do you have? They will pay you to leave. These are the ones who don't want, who want to leave. Maybe I think this is happening in Yoruba. I don't know where it's happening. I don't know where it's happening. So for people in the Hausa land, this is how you are going to settle them. Not in our land, because they can't come in a Biafra land. In Yoruba, they can settle them with money, but we will not pay them shishi. Shishi. We will not pay them. Mu ba mu ba su shishi. Za mu kore su. Amma dai Hausawa ko kuma Yarbawa ana iya a sallame su. Amma dan suka ce wai bindiga, to, bismillah, bismillah.
5 million. 5 million. Is it true? We have been 200.
That's 250.
So this is just what I'm trying to tell our brothers in the north and in Europe. If we join hands together, because I've been there for years, we can compensate them. Can go to Niger, where they are accepting you, can go, but not here. Not here. You go back where you come from, but not here. But we must come together. We must come together. Gobe, naka ce, program da za mu yi gobe, a cikin point da na samu abun da mai gidanmu ya yi yau. Kuma zan haɗa wayansu abu. I'm going to make research on some of the things that he say here. So come back tomorrow. Once you see notification, once you're coming in, please share and invite other people. Thank you very much for all of you who have joined me and share the program. Na gode muku dukkanku da kuka zo yanzu nan kuka sallare, kuka duba, kuka share wannan program ɗin nan. Abinda muke yi aiki Allah. Aiki Allah muke yi. Aiki Allah muke yi. Wangan aikin nan aikin Allah, domin Allah ya san cewa IPOB na yi aikin Allah. Ka gane ko? IPOB na yi aiki Allah. Muna yi aiki Allah. Na gode muku dukkanku. Na gode muku dukkanku. Ko ta inan da kana yanzu ko kana Niger, da Allah mu dukkanmu ɗaya. Ko kana Sokoto, kai ɗan indigene, kai ɗan ƙasa, muka dukkanmu ɗaya. Kana Niger, kai ɗan ƙasa, dukkanmu ɗaya. Kana a Borno, kai ainihin ɗan ƙasa, muka mu ɗaya. Dukanmu ɗaya. Dukanmu ɗaya. Thank you very much.
Ụmụ Igbo, geenụ m ntị. O rugo mgbe anyị ga-anọta be anyị. Igbo jere Lagos rụọ mansion. Igbo gara ugwu Awụsa rụọ factory. Mana ịbịa n'ala Igbo, o nwere ife be arụ. Ọ bụ gịnị na-eme anyị? Kọnga.
Thank you.
Anyị bụ ndị Igbo Music Entertainment.